Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu, sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altine Masakwace ke ƙoƙarin kawo muku shi kowane sati. To, yau Ranar Wanka zai tattauna ne akan wani abu mai muhimmanci. Yau muna son ne mu tattauna akan muhimmancin a ƙungiyoyin tsofaffin ɗalibai ga ci gaban ilimi a arewacin Najeriya, inda kuma muka ci karo da wani shugaba na ƙasa na ƙungiyar tsofaffin ɗalibai ta Kwalejin Nagarta da ke cikin garin Sokoto. Yau masu kallon mu, muna tare da bakuncin Muhammad Sani Musa, wanda kamar yadda nace, Muhammad Sani Musa dai a ce ya yi aiki kala-kala da karatu, amma dai ba shi ba. Yau za mu tattauna ne da shi akan matsayin shi na shugabancin da yake wa wannan ƙungiya ta tsofaffin ɗalibai na makarantar Nagarta. Muhammad Sani Musa, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri na Ranar Wanka. To, masu kallo saurare za su so su ji misali, tunda mun ce muna son mu tattauna akan muhimmancin tsofaffin, wato ƙungiyoyin tsofaffin ɗalibai ga ci gaban ilimi a arewacin Najeriya. Waɗanga ƙungiyoyi, idan aka ce ƙungiyoyin tsofaffin ɗalibai, shin waɗanne irin ƙungiyoyi ne, mi su wane ne, ya za a gane su, ko kuma muna bayani a kansu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato ƙungiyoyin tsofaffin ɗalibai na makarantun ne sun taso ne a bisa dalilai.
Na'am.
A ɗaya daga cikin dalilan shine yara ne sun yi makaranta, Allah ya kai har sun ka gama makarantar, suka shiga cikin wani yanayi kuma na taimakawa ga cigaban ƙasa a cikin ƙasarsu da kuma waɗansu ƙasashe. Sai suka ga to ai yanzu lokaci ya yi, tunda a makarantu sai suka waiwayo baya. Suka ga makarantun ga da sun kai, ashe ya kamata ni mu ko muka iya yi mu ga cewa mun taimaka ma waɗanda za su biyo ciki. To akan haka mafi yawan ko kuma duk ƙungiyar tsofaffin ɗalibai na makarantun ne akan haka suka kafu. A bisa gaskiya, ƙungiyoyin tsofaffin ɗalibai na makarantun ne ba su da alaƙa da harkokin siyasa. Abinda a babban burinsu shine yadda za su taimaka ma ci gaban ilimi a makarantun nan da sun kai.
Waɗanda sun ka ƙare, inda suka zo suka yi, sun ƙare, sun tahi, sun yi ayyuka, sun yi kasuwanci, duk da abin da suka yi.
Alhamdulillah.
Sun samu falala.
Suka ga su komi za su su mai su a cikin
su dawo menene za su yi domin ci gaban wannan makaranta.
wannan Makaranta.
Kawo.
To akan haka muka fara. Mu mun zo a shugabancin ƙungiyar Nagarta, tsofaffin ɗalibai na Nagarta, 27 ga watan Disamba shekarar can da ta gabata.
2020 kenan?
2019.
Ok, 2019.
Disamba 27. A da wanga lokaci mun kaso mu yi bikin shekara guda da kama ragamar shugabancin Amma saboda waɗansu yanayi da mun ga ƙasa ta shiga ciki, muka jaye wannan.
Shugabancin ta wannan. Tun ma dai ba a ce lalurar corona ba.
To ita ko exactly. Sai muka ga ya kamata mu jaye wannan, mu bar wannan, mu ja shi zuwa gaba. To wannan shi ne. Sannan babban gurin ƙungiyar tsofaffin ɗalibai shine ganin cewa ilimi fa ya kai yanzu inda gaskiya bar ma gwamnati shi ɗai bai kamata ba. Ba mu yi wa kanmu nasiha ba, ba mu yi wa kanmu abin da nasiha cewa mu sama gwamnati ido ɗaya ga ilimi ba.
Wannan shi abin da ya karfafa mana zuciya. Kuma a tamu kungiya ta Nagarta Old Boys Association da muke ciki yanzu, a Allah ya sa lokacin da muka fara haɗuwa, meeting ɗinmu na farko, mun haɗu cikin Janawari, satin farko na shekarar gada ta wuce, watan farko na shekarar gada ta wuce, satin farko.
Wato 2020 kenan.
2020. Muka yi taron mu na farko, sai Allah ya sa duk executives ɗin, shugabannin gaba ɗaya, burin mu guda ne, mu ga cewa mun taimaka ma makarantar mu ba tare da cewa muna da wani abu a bamu ba.
shugabannin,
Wannan Allah ya taimaka mini, ya taimaka mana baki ɗaya na cewa muna da buri guda. Sai aikin namu ya zama mai sauƙi. Sai muka ci gaba.
To, su kamar yadda ce, su waɗannan ƙungiyoyi, ka yi magana cewa bai kamata a ce ana ban ma gwamnatoci yanzu da hidimar ba, tunda ko ba komi abubuwa za a ce sun yi wuya, sun yi nauyi, jama'a sun yi yawa, kuma kila kuɗi sun karanta ba kamar irin da ba. Kuma ai wato kamar ku kuna son ku nuna jin daɗi ko kuma a'a kun more ga waɗannan abubuwa. A wane mataki, wace hanya, wace rawa kake ganin waɗannan ƙungiyoyi irin naku za su iya takawa kamar yadda muke gani ga ci gaban ilimi a arewacin Najeriya?
A wannan gaskiya ƙungiyoyin tsofaffin ɗalibai suna taka rawa kyakkyawa kuma muhimmiya bisa gaba da gudunmuwa ga cigaban ilimi. Mafi yawa ga makarantun nan da sun kai sun Kamar misali yanzu mu a Nagarta, lokacin da muka zo, kamar yadda na faɗi da farko, mun lura da cewa akwai abubuwan da mun shiga makarantar mun gani.
Kun kewaya.
Mun kewaya, mun gani, mun san kuma kuɗin shiga ga gwamnati sun karanta ba kamar da ba, mutane mun ƙaru, bukatocin na ta ƙaruwa. Mun ka ga yadda yanayin nan mu yake, mun ka ce to dole mu yi wani abu. Muka tashi mun ka shirya kwamiti, mun ka ba kwamiti wani nauyi na cewa su te su duba su gani, su rubuto mana, a zamna a zaƙulo mana duk abin da makaranta ke buƙata na bunƙasa ilimi. Mun ka ba su dama, sun ka zauna, sun ka ɗauki bakwai biyu, bakwai uku suna aiki, sun ka kawo mana, mun ka zauna duk gaba ɗaya, mun ka dubi aikin nan gaba ɗaya, mun ka bincika komi, mun ka sake zauna, mun ka duba, kowa ya duba, mun ka gyara wurin gyara, mun ka ƙara wani wuri, mun ka gyaggyara yadda al'amarin zai zama. Daga baya mun ka nemi waɗanda masana harakokin gine-gine da sauransu, mun ka ba akwai su Exactly, cikin mu ko muka biɗe wayannan, mun ka same su cikin mu, mun ka ba su wannan dama su zo su yi mana, su kimasta mana ni muka buƙata.
Tunda duk cikin ku akwai waɗanda sun kai wannan karatu.
Sun ka zauna su ma sun kai mana wannan aiki mai kyau, sun ka kawo. Muna da board of trustees wa'anda bayan mun gama aikin mun tabbatar da abin da muka son mu yi, su kansu mun ka zo mun ka ba su kundin aikin nan da mun ka sata za. Muka ce muna son su duba su gani, su ba mu shawara yaya za mu yi wa da wa'annan abubuwan, ni a shawara da za su ba mu. Board of trustees ɗinmu sun ka zamna, sun ka dudduba, daga baya suka yi ba mu shawara abin da ya kamata. Bisa kan shawarar da suka ba mu, muka tashi mun kafa tashi da kuɗi. Dama an ce dole in za ka biɗo abu dole sai ka nuna kana buƙata So muka tashi muka ce duk wani tsohon ɗalibin da ya makarantar nan, duk inda yake gwargwado mun kai, ba mu Abuja, ba mu
Kwarai da gaske. Dama kuna da sunaye da adireshin duk waɗanda Gwargwado.
Muna da sunaye da kowane. Muka tashi muna ta tafiye-tafiye, ba mu ko ina, Birnin Kebbi, Argungu, Gusau, Abuja, Kaduna, Bida, Minna, duk mun tafi. Mun ka taɗuwa da tsofaffin ɗalibai, mun ka faɗa musu abin da ake ciki. Mun yi hotuna album album muna taya da su, muna gwada musu yanayin yadda makarantar take, muna faɗa musu irin abin da gwamnati ke yi, amma ya kamata ku shigo A shigo a Gani.
A taimaka. ƙara.
Kan haka mun ka shiga a nan dole mu yi commending ɗin irin su Major General Ali, gudunmuwar da suka ba mu, rawar da suka taka ga wannan, Irin mai martaba Sarkin Gwandu.
Duk tsohon ɗalibai na?
Duk tsoffin ɗalibanmu ne. Mai martaba Sarkin Kabin Argungu, mai girma Sarkin Maradun, duk sun yi mana rawar gani sosai, sun ba mu shawarwari, sun aza mu bisa hanya wadda muka bi, kuma insha Allah muna ganin nasara za mu same ta in Allah ya yarda.
To yanzu da lokacin da kuka fara wannan aiki zuwa yau, ka yi bayanin kun tsara, kun diba, an yi ƙiyasta, kun fara zuwa inda fitattun tsofaffin ɗalibai. To cikin ayyukan da kuka fara, ko akwai wanda suka fara hitowa ko kuma akwai wanda kuka fara?
Eh, yanzu abin da ke faruwa, mun fara aiki akan ɗakunan kwana na ɗalibai. Hostel kamar guda uku, da Turaki da Magajin Rafi da Madawaki. Mun ɗauki gyaran laboratories na makarantar nan, su a cibiyar abin nan na makaranta.
Karatu.
Dan science college ta.
Tun da ta kimiyya ce.
Ta makarantar kimiyya ce, saboda haka ɗakin gwaje-gwaje na kimiyya kaga muhimmanci gare shi. Suna da guda shidda. Mun zo duk mun ɗauke su shidda ɗin gaba ɗaya. Duk abin da suke buƙata, insha Allah muna nan muna ƙoƙarin mu ga yanzu haka ana nan ana cikin aiki.
Masha Allah.
Akwai pavilion, wurin da ake gabatar da in ana waɗansu bukukuwa na makaranta. Kamar bikin yaye ɗalibai da sauransu. Na ake taruwa ko in makaranta ta yi baki, ana so a tara ɗalibai da sauran mutane, ana haɗuwa nan. Shi ma mun zo mun sake mishi fasali gaba ɗaya. Mun gyara shi. Akwai administrative block na makarantar gaba ɗaya. Shi ma mun ɗauke shi. Insha Allah nan zuwa sati 2, wanda duk ya shiga Nagarta zai fara ganin cewa ta canji ƙwarai da gaske. Muna ƙoƙari yanzu haka duk wayan da na faɗa maka, ana nan ana aiki bisa gare su. Muna da ainihin wanga phase 1. Phase 2 akwai waɗansu classrooms wayanda ba mu taɓo ba, wayanda su ma za mu koma gare su. Yanzu duk muna ƙoƙarin gyara wuraren da ɗalibai ka karatu da ba da abubuwan da ɗalibai ka buƙata na jin daɗin zaman su cikin aji. Idan muka ƙara waɗannan, akwai library, ɗakin karatu na makaranta. Shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda mun ka duba muna da niyyar shigowa gyara ne. To gaba ɗaya akwai, kasan ita harkar wasanni ga yaro kuma tana da muhimmanci.
kuma tana da Ƙwarai da gaske.
Sannan an ce tana ma ƙara ma yara kuzari idan suna samun wurin da suka wasa. Inda yara ke wasanni na wadda mun ka san shi lokacin, mun ga wurin ya lalace. Yanzu hilin ƙwallo ɗaya na hannu, amma da akwai hilin guje-guje gewaye da hilin ƙwallon, akwai wurin buga ƙwallon gora, akwai na volleyball, ƙwallon kwando duk da to duk yanzu wuraren suna cikin wani buƙatar gyare-gyare.
Ƙwarai da gaske. ƙwallon kwando da sauransu.
Shi mun gaba ɗaya son muka yi mu gyara wurin ga mu killace shi, mu sa abu a riƙa rufe, a yi musu gate a riƙa ruhewa.
Kamar dai ya koma kamar da yake da.
Kamar yadda yake da.
Kila kun tuno lokacin da kuna abin ga samarin ku, kuna yan yaran ku.
Lokacin kaga in muka duba baya sai mu ga duk da lokacin nan mahi yawa duk da practice za ka yi, muna da takalmin da aka ba mu na practice.
Allah sarki.
In matches za mu yi, muna da aka sa.
waɗanda
To kaga muka ga muna son mu ma yaran ga su zo su fara samun wannan gajiya. Mu ba mu yi namu ƙoƙari mu ba. Mun san insha Allah gwamnati na da niyyar irin abubuwan nan.
Kuma tana yi gwargwado.
Tana yi. Kuma amma abin da kenan abubuwan jibi duk makarantun da ba a Sokoto.
Gaskiya.
In na duba lokaci na secondary school ɗin da a Sokoto, ban iya abin nan ga yanzu nan take. Amma secondary school nan cikin garin Sokoto ina ganin ba su wuce bakwai ba.
Gaba ɗayanta.
Gaba ɗayanta cikin garin
Yanzu ko anguwa guda ɗaya kila akwai bakwai.
Ka gani ko? To kaga duk abubuwan. Saboda haka shi yasa muka ba kanmu magana. Look, mu zo mu shigo mu ba da tamu gudunmuwa. Ni ba zan ji ciwon in da gwamnati na ɗauka tawa shawara, duk da uwayen yara ya kamata ga yanzu su fara ba da wani abu ga gudanar da ilimi.
Gaskiya ne.
Ba wai a tsaya ɗaya wai ka turo yaro da makaranta ba babu abin ga. Duba, a turo yaro a bashi wurin kwana, a bashi abinci, a koyar da shi. Ai ya kamata kai ma ka tunanin Ba da wani ɗan ihsani. To amma gwamnati ita
To amma kai baka tunanin lokacin da ka yi naka duk waɗanda abubuwa free fa lokaci?
Yawwa, free na same su. Amma ai lokacin nan ba mu yi yawan yanzu ba. Sannan kuma lokacin kana iya cewa kuɗin shigowa na gwamnati lokacin nan ba
yawa gare su ba. Amma dai masu amfani na.
Masu amfani na. Kuma gaskiya
Hausawa sun ce wai albarka abu ya yawa ne.
Ya yawa ne. To yanzu gashi muna da yawan, kuma ban sani ba mu za mu ce kuɗin na da albarka sosai ko ba su da wannan, kuma ya danganta. Amma dai muna da yawa. Kuma duba mutanen kudu. Dukan mu ka sani na sani. Makarantun nan su kusan tasowa su duk da gudunmuwan jama'a.
Irin waɗannan haka.
Grammar school ne, menene ga suna. Gudunmuwan jama'a ne, mafi yawa gudunmuwan jama'a ne. To amma mu, Allah an yi ban sani ba, misa ba mu son ba da gudunmuwa irin tamu, wannan kuma ban san wani dalili ba. Amma dai ya kamata gaskiya yanzu uwaye, mu muna son mu haɗu da uwaye, ƙungiyar tsofaffin ɗalibai, muna son mu haɗu da uwayen yara na Parents Teachers Association. Mu zauna mu tattauna tare da su. Kai abin ga ya kamata kakku yi zukun muna ta kallo. Honestly, kan mu tsaya muna ta kallo. Shin mi za mu yi, mi za mu yi mu? Na san ana iya cewa waɗansu ba su da ƙarfi. Wannan kowa na yarda da haka, amma akwai masu ƙarfi.
Haka ne.
Wannan shi ne.
To yanzu zan so in san waɗanga manuhohi naku na ƙware da kuma ƙoƙarin da annan kuna yi. Me za a ce ne yanzu ya zamanto 'yan ƙalubalen da kuke fuskanta waɗanda ke kawo musu cikas wurin cimma gurorinku?
To, ƙalubale shi ne da yadda za a samu kuɗi. Don kuɗi suka komi. Muna godiya musamman ga mutane tsofaffin ɗalibai da suke ta shawar ganin sun kowa ya zo ya bada nashi gudunmuwa. A bisa gaskiya ina shawar yadda na ga irin hazaƙar da tsofaffin ɗalibai ka gwadi yanzu ga taimaka ma makarantar Nagarta. Yau ɗin ga akwai ƙungiyar da ta 2010 chapter 2010.
Nan ma shekaran jiya.
To.
Yan nan shekaran jiya ma.
Yan nan shekaran jiya. Wallahi sun zauna sun gayyace na zo na ga abin da sun kai. Kuma na ga gudunmuwar da suka ba makaranta. Sannan bayan su akwai 'yan 2005. Su ma sun zo har makarantar sun principal din makarantar ko ɗazu na ji ya faɗi. Sun ba da gudunmuwa na haka nan suka kowanne ga su 'yan 1969, 1968, duk suna ta zuwa. Bale har 'yan 63 suna ta zuwa suna ba mu gudunmuwa na yadda za a ci gaba. And believe, maganar gaskiya ita ce, da yawa waɗanda akwai wanda ma bai ma faɗa mana sunan shi ba ya turo mana kuɗi waɗanda masu yawan gaske. Bai faɗa mana sunan shi ba. Sai da mun ka bi sunan kamfani muka yi googling, muka yi googling, muka gano ko wane na. Sannan mun ka taimaka mai godiya.
To Nagarta dai kamar wadda kowa sani babban makaranta ce. An yi shugaban ƙasa, an yi ministoci, gwamnoni da sauransu. Ka gamsu irin yadda taimakon da su waɗanda tsohon ɗalibai ke ko ba su ga makarantar nan?
Gaskiya ka san wani lokaci abin da ke faruwa, su kansu kamar da nace ne, mutane wayan suna son ba da gudunmuwa amma ba san ainihin ni an ka shirya game da yin haka nan ba. Duk wayanda mun ka je mu da mun ka kowane mun ka tunkara muna zuwa mai da shaida cewa ga waɗanda matsala take, ga kuma wanda za a yi a ciwo kan wannan matsala. Muka gwada mutum sai ga nan take ya saki jiki ne da mu. Nan take ce to ku ta ga wannan a ce a fara da shi. Haka muka ta yi. Amma abinda yawanci babba abbe so, kuma kowa bai son haka nan. Ka zo kana ta kuwa cewa za ka yi kaza, za ka yi kaza, baka nuna mai komi na nuna haka nan ba. Ko sun ɗauki abin su sun basuwa, ba su gani a ƙasa ba. To kaga babu daɗi. Amma gaskiya duk yawancin tsofaffin ɗalibai ba wai Nagarta ɗaya ba, duk na sauran makarantun ne suna da sha'awar su taimaka ma makarantarsu. Amma rashin sanin ko kuma su shugabannin tsofaffin ɗalibai ba su ba waɗanda ya kamata ainihin abubuwan da suka son su ba su fito musu a zahiri ba.
Saboda haka yanzu kai kana ganin ko da yake kila ba gamsu ba, amma yana yiwa laihin rashin haɗin kai ne ko
Kwarai da gaske, kwarai da gaske. Laifin rashin haɗin kai ne don kowane su ha In ka ga in wanda gwamna ya yi gwamna ne ko ya yi kwamishina ne ko minista ko Yana shawar ya zo ya ga 'yan makarantarsu.
Ya yi minista da sauransu.
Don ina ganin wani abu wanda kun kai secondary school da shi ko teachers college tare da shi, kamar danƙon zumunci ya ɗinku ya yi yawa, ya yi ƙarfi bisa ga wanda ka yi jami'a da shi ko ka yi firamare da shi. To kaga wa'annan mutanen da duk an ka zo musu da cewa ga hawa buƙata, to gaskiya za ka ganin take sun taimaka. Ni wani experience ɗin da na samu da su.
To yanzu misali, kamar abu ka ce duk waɗanga abubuwa da ka faɗi, irin su gyaran azuzuwa, laboratory da sauransu, cikin tsohon ɗalibanku kila ana samun mutum guda ma duk ko makarantar nan yana iya ɗaukewa, amma kuma gashi har yanzu ana samun irin wannan matsaloli.
Kamar da na faɗa maka, wani lokaci magana ba ta kai gare su.
Gaskiya ne.
Za wato ban son in faɗi wa'yansu abubuwa, amma maganar gaskiya shine akwai wanda mutum gudana ya ba mu abin da mutum bai zato. Saboda haka shirye suka su ba da gudunmawa, amma su gani, su san me za a yi da abubuwan nan. Har yanzu akwai wanda yana son ya san menene za a yi. Da su san abin da za a yi, sai ga har tambayar ku suka yi, to how far have you gone now? Mi kun kai yanzu? Faɗa musu.
To yanzu misali, a ɗazu muna magana da kai, kawo magana kudu da arewa, inda ka kawo misalai na irin yadda 'yan kudu ke ta ƙoƙari, a kuma irin cigaban da ake samu a makarantun nan su da kuma cigaban ilmi, a bisa ga in kai haɗa su da 'yan arewa, su 'yan uwansu na arewa. Me ake ganin ya kawo wannan matsala na su 'yan kudu sun yi kula bisa ga 'yan arewa, bayan kuma 'yan arewa aka sani da tunanin koyaushe irin zama tare da ƙoƙarin taimaka, amma ita to ga ilimi kuma sai ga abin ya tsaye?
Raha shi. To, kamar ni wani lokaci sai in ga kamar a irin ko sagarta zan ce an sagarta mu, ana ba mu komi kyauta. Su mu da lokacin ana son mu yi bokon ga, ana son mu abin nan. Saboda haka gaskiya gwamnati ta ɗauki nauyin, tana ta a ga cewa dai an turo yara an yi karatu. To ya kai an ka kai wani lokaci da mun wuce wannan hawa, maimakon a canja, sai an ka kiya. Su har yanzu uwayen yara suna nan suna cin tuwon yau da miyar jiya. Sai an ka ƙi dubin cewa ita kuma gwamnati ba ta son ta ce ta gaza ko.
Kasa kuma ta gaza.
To, amma kuma ba gazawa ba ne ni ga nawa gani. Na cewa ku zo ku dubi abin ga. Idan in ka lura, yawanci yawan jama'a kusan 'yan shekaru kaɗan da ne tsakanin lokacin da muke kaɗan da lokacin da muka lokaci kaɗan da ne abin ya buɗe gaba ɗaya. Sai ya zamanto kamar ba a shirya musu ba, ba a shirya ma yawan ɗaliban da aka buƙata su shigo da sauransu. Sai zama abin ya zo ma gwamnati da matuƙar buƙatar kuɗaɗe. Maimakon mu Parents da Teachers Association ɗin da aka yi mu duba mu gani, don dukkan mu muna aka wa abubuwa. Mu zo mu zauna mu gani, mu ce to kai ya kamata mu ba da gudunmuwa kaza don ci gaban karatun yaranmu da sauransu. Ba mu yi haka nan ba. In fact, wani lokaci ma in kai magana cewa uwaye su ba da wani abu don abin nan, sai ka ji an fara sukar ka. Ai gwamnati mi ta kai, ai gwamnati na nan, gwamnati na nan. Mutum bai dubi da cewa gwamnati ita ce ruwa, gwamnati ita ce hanya, gwamnati ita ce asibiti, gwamnati ko bi an ka ɗauko gwamnati, gwamnati, gwamnati. Yau ya kai duk da shara mutum zai zube ta nan garka Sai dai gwamnati ta zo ta kwashe.
Ba iya kwashewa kai ne, sai dai gwamnati zo ta kwashe.
In ka dubi lambatu lambatu da duk sun ci gwamnati.
To yanzu shugaban ƙungiyar tsofaffin ɗalibai ta Nagarta, menene kiranka ga 'yan uwanka tsofaffin ɗalibai akan abin da ya kamata su yi, irin gudunmawar da ya kamata su kawo a makarantarka da kuma sauran makarantun ne na arewacin Najeriya?
To ni kira na yanzu bai wuce abu guda ba. Kamar yadda muka ta ƙoƙarin haɗa kan junanmu mu ba da gudunmawa da ci gaban ilimi a jihohinmu, makarantun da mu jihohinmu da sauran wurare, ya kamata mu dubi wannan. Yanzu haka tsofaffin ɗalibai duk inda suke, Ni ina da abin da ni gani ne cewa shirye suka ashe su ba da gudunmawa ga ci gaban inda sun kai karatu. Iyaka shirya ya ka ce shugabanci ne a ba a samu ba.
Gaskiya ne.
Amma matsawar duk makarantar da ta shirya, tsofaffin ɗalibanta suka shirya shugabanci na gari, suka tunkari sauran 'yan uwansu, insha Allah za ka ga wani abu ya shiga. Amma kuma har yanzu ina ƙara kira mu uwaye, gaskiya mu komi ƙoƙarin ba kanmu magana. Ilimin ga bai ta haka don ba yawan shi ɗaya ba, a'a, har da a tasirin shi ga rayuwar.
Kwarai, gaskiya ne.
In muna zuwa irin kiran da shugabannin makarantun ne ke yi na cewa uwaye su riƙa zuwa makarantun ne suna ganin ɗiyansu, yana da amfani.
Gaskiya ne.
Yana da amfani ƙwarai da gaske.
To, akwai wani kira zuwa gwamnati ita kuma?
To, gwamnati mun san gaskiya kamar da muka ta cewa tana nata ƙoƙari, amma har yanzu muna kiran gwamnati da ta duba ta gani akwai waɗansu abubuwan da ya kamata watakila a zauna da irin tsofaffin malaman makaranta masu ainihin waɗanda suka daɗe suna aikin nan, a zauna tare da su a zaƙulo waɗansu irin shawarwari na ci gaban karatu. Wannan yana da amfani ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Certainly akwai inda mutum zai gyara.
Gaskiya ne. Masu kallon mu, mu kamar da kuka gani, yau dai mun tattauna ne akan muhimmancin ƙungiyoyin tsofaffin ɗalibai ga ci gaban ilimi a arewacin Najeriya, inda kuma muka tattauna tare da Muhammad Sani Musa, wanda shine shugaba na ƙasa na tsofaffin ɗaliban kwalejin Nagarta da ke garin Sokoto. An kai ɗaya muna maka godiya bisa ga wannan dama da ka bamu.
Na godiya da kun gayyace.
Masha Allah. Sunana Altine Basakwace, kamar da kuka sani, ni ke ƙoƙarin kawo muku wannan shiri a kowane sati. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu kawo wani abu wanda ya shahi arewa da kuma mutanen arewacin Najeriya domin mu tattauna, domin kuma samun ci gaba.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin.